Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mitoci 22 da kuma 25.
Bashir Ibrahim Idris.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanun labaran duniya. 'Yan Najeriya na ci gaba da mai da martani akan ƙazamin harin da 'yan bindiga suka kai wa sojojin Najeriya a Kaduna. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta sake bayyana damuwa akan matsalar ƙarancin abinci a wasu sassan Afirka. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci gudanar da bincike mai zaman kansa a ƙasar Ukraine. Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. 'Yan bindiga a jihar Kaduna, Najeriya sun kashe sojojin gwamnati 11 tare da jikata wasu da dama sakamakon harin da suka kai musu akan hanyar Birnin Gwari. Tuni wannan hari ya tada hankalin jama'a inda suka fara tsokaci a kai. Malam Yahuza Getso, masanin harkar tsaro, ya bayyana cewar.
Sai gwamnati ta tsaya ta duba matsaloli na cin hanci da kuma rawar da jami'an tsaro da ƙanana da manya da matsakaita da na ƙoƙoluwa suke takawa akan wato harkar tsaro. Wannan kaɗan ne daga cikin shaidoji aƙalla guda 100 da nake da su da guda uku waɗanda zan iya gabatarwa a lokacin da buƙatar haka ta taso, na cewar akwai hannun jami'an tsaro dumu-dumu akan harkar.
Kun saurari Malam Yahuza Getso kenan. Idan kun biyo mu cikin shirin za ku ji cikakken hirar da muka yi da shi. Wata kotu a Kano da ke Najeriya ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 24 a kan matashin nan Mubarak Bala da aka samu da laifin cin zarafin addinin Islama shekaru 2 da suka gabata. Bala ya amsa laifinsa a gaban kotun bayan kwashe shekaru 2 a gidan yari. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin babbar kotun Kano, kuma ga tsokacin da ya mana.
Mubarak Bala dai an ɗaure shi shekara 48 zai yi a gidan waƙafi saboda tada hankali da kuma tada fitina akan abin da ya shafi harkar addini. Kuma an ɗaure an mara wannan hukunci ne bayan ya amsa laifinsa akan caje tuhume-tuhume har guda 18 da aka yi masa a gaban kotu. Ita kotun ta ba da umarnin cewa wannan zama da zai yi a gidan yari zai fara shi ne daga lokacin da aka kama shi tun da fari. Kuma sannan ta ba da umarnin cewar dukkanin waɗannan tuhume-tuhume ko kuma caje-caje da aka yi masa za su tafi ne bai ɗaya. Saboda haka idan kai lissafi yanzu ɗaurin zai zama kenan zai yi zaman shekara 24 a gidan gyaran tarbiyya bisa ga wannan umarni da kotu ta bayar.
Baba Jibo Ibrahim kenan. Hukumomin majami'ar Kaya da ke Burkina Faso sun san da cewar wasu 'yan bindiga sun sace wata ba'amurkiya mai shekaru 83 da ke aiki da su a daren Litinin. Babban limamin majami'ar Theophile Nari ya bayyana cewar a cikin dare ne 'yan bindigar suka ziyarci majami'ar da suka ɗauki Suellen Tennyson suka gudu da ita. Ya zuwa yanzu babu wata ƙungiyar da ta yi ikirarin sace ta. Ƙungiyar kula da ƙaurar baƙi ta duniya ta san da ceto wasu 'yan Nijar 25 da direban su ya gudu ya bar su a tsakiyar Sahara bayan sun kwashe kwanaki 3 ba tare da abinci ko ruwan sha ba. Shehu Azizu na ƙungiyar ceto bakin haure a Agadas ya mana tsokaci.
Shi wannan al'amari da ke wakana ba sabo ba ne mu a gare mu. Muna samun ƙorafai-ƙorafai lokaci zuwa lokaci a bisa abin da yake wakana a can. Zai iya ce muku a yanzu haka muna da wata tawaga ta musamman da muka tada zata tahiya can Musa hanyar nan ta Bilima, Dirku, Latai da Sigidin don ta ɗanyi bincike ta ga abin da ke wakana a kan hanya. Nan da lokaci kaɗan mun yi wani zagaye cikin dajin na hamada, kuma mun samu wasu mutane cikin halin kakanikayi. Mun tarda gawaki a cikin daji, mun yi musu sutura. Yawa irin wannan abin da ke wakana, lalle wanda a cikin wannan hali ba su da cikakkun takardu a kansu. Dokoki ne da suka shigo na ƙasa. Ita wannan doka musamman ma tana hana zarganiya, musamman ma ga 'yan tafiya. Kenan nan an keta haƙƙi ɗan adam, shine muke tur da Allah wade a kansa, muna waye kai akai akai.
Shehu Azizu kenan.
Ƙungiyar agaji ta Medecins Sans Frontières ta sanar da dakatar da aikin jin ƙayin kula da lafiyar da take bayarwa a kudu maso yammacin Kamaru, watanni 3 bayan sace ma'aikatanta guda huɗu da ke aikin jin ƙai a yankin. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin ba ta damar mai da hankali wajen ceto ma'aikatan. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta bayyana fargaba da halin da ake ciki dangane da barazanar yunwa a ƙasashen Afirka, da ta buƙaci ɗaukar matakan gaggawa domin kai agajin abinci a yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula. Daraktan ƙungiyar Dominic Stillhart ya yi tsokaci a kai lokacin da ya ziyarci birnin Nairobi.
On voit très bien, notamment dans le Sahel.
Mun gano cewa a yankin Sahel an samu bazuwar yaƙi a shekaru 10 da suka gabata. Al'amarin ya fi ta'azzara a arewacin Mali. A yau yankin Sahel ya kasance wani yanki da lamarin ya fi kamari, musamman a ƙasar Burkina Faso, ƙasar da muka gano cewa tsawon shekaru 2 mutane da dama, wanda hakan ya lumka, ke ci gaba da tserewa daga gidajensu. Bukatunmu don ci gaba da aiki a nahiyar Afirka, akalla muna buƙatar biliyan 1 na dala kuɗin Amurka. Muna buƙatar kusan miliyan 800 daga cikin waɗannan kuɗaɗe yanzu haka. Tabbas muna buƙatar tallafi a kai don cimma muradun da muka saka gaba duk da gurɓacewar lamura.
Pour qu'on puisse répondre à cette situation qui est encore en train de s'aggraver.
Dominic Stillhart kenan. 'Yan sanda a ƙasar Morocco sun kama wasu mutane huɗu da ake zargin suna da hannu wajen safarar ƙwayoyi da kuma cinikin sassan jikin bil'adama tsakanin ƙasar da Turkiya. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun ƙaddamar da bincike ne lokacin da aka tallata buƙatar masu buƙatar sayar da ƙodarsu a ƙasar waje, wadda za a biya su da kuɗaɗen ƙetare. Akalla mutane 17 ne hukumomin
Kuma lalata kayan more rayuwar fararen hula. Ba zan taɓa mantawa da irin hotunan fararen hula da aka kashe a Bucha, kuma na yi kiran gaggauta bincike mai zaman kansa domin tabbatar da hukunci. Kuma na kaɗu sakamakon jawaban jama'ar da aka ci zarafinsu da suka haɗa da fyaɗe da cin zarafin mata da ake samu. Ya ke shugaba, ya zama wajibi a dakatar da yaƙin Ukraine yanzu. Muna matuƙar buƙatar tattaunawar zaman lafiya kamar yadda ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanada.
We need serious negotiations for peace based on the principles of the United Nations Charter.
Sakatare jan na Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. Ƙasashen Turai na ci gaba da korar jakadun ƙasar Rasha daga cikinsu sakamakon mamayar da ƙasar ta yi wa Ukraine, da ya zuwa wannan lokaci aka kori jakadu sama da 200. Bayan da ƙasashen Jamus da Faransa suka kori jakadu 75 a ranar Litinin, ƙasashe irin su Italiya da Spain da Slovenia sun bi sahu wajen ɗaukar irin wannan mataki. Ƙasar China ta sanar da samun masu ɗauke da cutar corona sama da 20,000 a rana guda, wanda shine adadi mafi yawa da aka taɓa gani tun ɓarkewar cutar a shekarar 2019, yayin da aka killace mutanen Shanghai a gidajensu saboda yawaitar masu harbuwa da ita. Karfe 7:10. Sai kuma labarin wasanni, muna tare da Michael Kuduson.
To, barka da wannan lokaci.
Barka ka.
To, ƙwallon da Kevin De Bruyne ya ci bayan hutun rabin lokaci ya baiwa Manchester City nasara akan Atletico Madrid a wasan dab da na kusa na da ƙarshe na gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Haɗuwa ta farko da yake dan a filin wasa na Etihad a daren Talata. To, 'yan wasan Atletico ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Diego Simeone sun yi irin salon wasan da aka san su da shi, sun tara baya, sun turje sosai dai. To, sai dai duk da haka dai Manchester City din ta samu ta saka ƙwallo guda a ragar watan Atletico ɗin dai, bayan an sanya Phil Foden da mai horarwa Pep Guardiola ya yi a wasan a watan dab da aje hutun rabin lokaci kenan. To, ƙwallo ɗaya tilo kenan, watan saura minti 20 dai a tashi daga wasa. To, ƙwallo ɗaya tilo kenan da aka samu a wannan wasa da aka buga tsakanin Liverpool. To, lokaci ne mai armashi a wasan, musamman ma ganin irin yadda mai horar da City Guardiola ya yi murnar jefa ƙwallon, saboda ya san abin da za su iya tar da shi a filin wasa na Wanda Metropolitano a birnin Madrid na Spain a haɗuwa.
Ta biyu da za a yi. To Liverpool dai sun doke Benfica ɗaya da watan 3-1 kenan har gida a wasan dab da na kusa da ƙarshe duk a gasar zakarin nahiyar Turai din a daren Talata. To ƙwallon da Luis Diaz ya ci a kusan ƙarshen wasa ta jaddada nasarar da Liverpool suka samu. Kuma duk da haka mai tsaron ragar Benfica Odysseas Vlachodimos shine da ya hana ƙwallayen Liverpool su fi haka sakamakon yadda ya ta ture kwallaye. To Ibrahima Konate ya yi tsalle sosai inda ya saka wata ƙwallo kai a ragar masu masaukin baki. Bayan nan ne kuma Sadio Mane ya ƙara wata ƙwallo duk kafin hutu, lamarin da ya sanya gwiwoyin magoya bayan Benfica da suka cika filin wasa na Estadio da Luz. To sai dai magoya bayan sun lalubo sabon karsashi biyo bayan kuskuren da Konate ya yi wanda ya baiwa Darwin Núñez damar saka ƙwallo a ragar Liverpool. To amma Liverpool din za su kasance a sama yayin da za su karɓi bakoncin Benfica a haɗuwa ta biyu a filin wasa na Anfield da ke birnin Liverpool a Laraba mai zuwa. To sai dai kocin Liverpool Jurgen Klopp yana cewa su ci gaba da dagiya don gudun kada su sha mamaki har gidansu. To za a buga wasanni dai a yau ɗinnan, wasanni da za a fafata matakin dab da na kusa na ƙarshe a gasar zakarin nahiyar Turai a yau Laraba akwai.